Amma sai ka ga wasu da yawa sun riƙe dukiyar, suna ta lissahi, su bata ishe su ba, kullum bata ishe su ba, ko ba ta isa su su mutu. Ya tabbata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ba mu labarin mala'iku da ke sabka kowace rana suna yin addu'a ga nau'in mutane guda biyu. Ɗayan mala'ika yana cewa: "Allahumma a'ati mumfiqan khalafa." Ya Allah, duk mai ciyarwa, Allah ka kai ka maye mai da dukiyar shi. Wa yaqulu al-akhar, ɗayan kuma na cewa: "Allahumma a'ti mumsikan talafa." Ya Allah, wanda yake marowaci, ƙara mai, ka ƙara mai talauci cikin zuciyar shi. Kaga mala'iku ke wannan addu'a. Idan ka shiga cikin marowata kuma ka shiga cikin wannan addu'a, to ka bani ka lalace. Sai kai ta kwama, kai ta tattalin dukiya, kai ta tattalin dukiya, sai ka mutu ka batta ai ta watar da ita kuma. Kaga wannan kai kai makanka. Don wanda ya tattara irin wannan dukiya galibi bai cika tarbiyyanta yaron shi ba, ta yadda in sun ma tahi ko in ya tahi su yi addu'a. A'a, shi dai ya tattare, kada su ci, kada su ci. Wani lokaci ma za ka samu.